Sashen Hausa na BBC akan mita 21 da 25 da kuma mita 31 ko kuma a shafinmu na intanet bbchausa.com. Masu sauraro, Assalamu alaikum, Badriya Tijjani Kalarawi ke fatan kun wayi gari lafiya. To a cikin shirin za ku ji rashin jituwa na karuwa tsakanin Isra'ila da Majalisar Ɗinkin Duniya sakamakon sanya sojinta cikin waɗanda suka aikata mummunan laifi kan yara a Gaza. Masu gadin tekun Amurka kuwa sun cafke hodar Iblis ta sama da dala biliyan 63 daga masu safarar muggan ƙwayoyi. Ƙungiyoyin ƙwadago a Najeriya kuwa sun yi kira ga shugaba Tinubu ya sake nazari kan mafi ƙanƙantar albashin naira 62,000 da ta yi musu ta yi.
Muna kira ga mai girma shugaban ƙasa, kamar yadda ya alkawari a jawabansa na baya cewar zai ba ma'aikatan Najeriya albashi wanda ake kira a turance living wage, da ya yi amfani da wannan dama ya duba ma'aikatan Najeriya domin su samu farin ciki.
To sai dai kuma gwamnonin jihohi sun ce ba za su iya biya ba, yayin da ƙungiyar Amnesty International ke cewa lamarin ya kai intaha.
Akwai jihohin da suke biya da kyar, akwai kuma jihohin da sai an yi watanni ake biya. Abin da cewa akan wannan abun gaba ɗayansa shine mu gane akan cewa Najeriya tana cikin wani hali na bala'i na tattalin arziki.
Akwai kuma filin gane mana hanya. To kafin rahoton nan bari mu fara da labaran duniya. Saɓani ya ƙaru tsakanin Isra'ila da Majalisar Ɗinkin Duniya bayan sanya sojin ƙasar da na Hamas cikin waɗanda suka tafka laifi da ƙetare iyaka akan yara ƙanana a Gaza. Jakadan Isra'ila a Majalisar Ɗinkin Duniya ne da ya tsegunta rahoton gabanin a gabatar da shi a gaban kwamitin tsaro na majalisar a mako mai zuwa.
I have nothing else to share with you. We would not have gone public with this.
Babban magana da yawun babban magatakardar Majalisar Ɗinkin Duniya Stéphane Dujarric kenan yake cewa babu abin da za su iya shaidawa akan haka, inda kuma ba a fitar da wannan bidiyo da ba a fitar da bidiyo da tattaunawar waya da shi jakadan ya yi ba, da hakan bata faru ba. An kuma yi masa bayani ne kan abin da ke faruwa a Gaza tsakanin Isra'ila da Falasɗinawa. 'Yan sandan Brazil sun ce a mako mai zuwa za su aike buƙatar Argentina da ta so ƙeyar waɗanda ake zargi da hannu a farwa gine-ginen gwamnati a birnin Brazilia. An yi kiyasin akalla akwai mutane 65 da suka kai hari, wato an yi kiyasin cewa akalla mutane 65 da suka kai harin magoya bayan tsohon shugaban ƙasar ne, wato Jair Bolsonaro.
The riots happened on January the 8th last year, roughly a week after President Luiz Inácio.
Wakilin BBC ya ce an yi tarzoman ne a ranar 8 ga watan Janairun bara, kuma kusan mako guda da shugaba Luiz Inacio Lula da Silva ya yi nasara a zaɓen shugaban kasa. Sai dai kuma babu tabbacin ko gwamnatin Argentina za ta miƙa mutanen, saboda shugaba Javier Milei aminin Mr. Bolsonaro ne kuma mai sukar shugaba da Silva. Masu gadin teku a Amurka sun kama kwale-kwale biyu na masu safarar muggan ƙwayoyi tare da ƙwace sama da kilo 2,000 na hodar Iblis wadda ta kai sama da dala biliyan 63 a tekun Karibiya da ke yankin kudu maso arewacin Venezuela.
In one incident, the smuggler's boat was fired at when it veered towards a Dutch Caribbean Coast Guard vessel.
Wakilin BBC ya ce sai dai masu gadin tekun suka harbi ɗaya daga cikin kwale-kwalen ya kuma kama da wuta lokacin da ya fara tunkarar wani jirgin masu gadin teku mallakar Denmark. Sai dai kuma ba su yi nasarar kama mutane uku da ke cikin kwale-kwalen ba domin sun fada cikin teku, amma an yi nasarar sauke hodar Iblis din a gabar tekun Florida. To labaran na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Wani babban jami'in Amurka ya ce ƙasashen Rasha da China da Koriya ta Arewa na ƙara faɗaɗawa da kuma kau da hankali kan ƙera makaman nukiliya da suke yi cikin sauri. Wato Farane Vadi ya ce sam ba su damu da takaita ƙera makaman ba, don haka ya ce ya kamata Amurka ta ƙara adadin makaman da take fitarwa nan da shekaru masu zuwa. Mr. Vadi ya ƙara da cewa ƙasashen uku suna da kyakkyawar alaƙa tsakaninsu kan hakan. A halin da ake ciki dai, Amurka na bin tsarin takaita samar da makaman nukiliya 1,500 kamar yadda Rasha ta rattaba hannu akan haka a shekarar 2020, wato 2010, sai dai kuma daga bisani Moscow ta fice daga wannan yarjejeniya.
Shugaban hukumar gudanarwar tarayyar Turai ya ce ya kaɗu matuƙa kan harin da wani mutum ya kai wa Firaministar Denmark Mette Frederik wato Frederiksen ta hanyar bugunta a babban birnin ƙasar Copenhagen. Charles Michel ya yi Allah wadai da kakkausar murya kan hakan, yayin da shugaban majalisar Turai Robert Marcelo ya ce ba za su amince da irin wannan ɗabi'ar a siyasar su ba. Ofishin Firaministar dai da wasu ganau sun ce mutumin ya bangaje ta a kafaɗa, lamarin da ya firgita ta, to amma kuma bata ji mummunan rauni ba, kuma tuni aka cafke shi. To ƙarshen labaran duniyar kenan. Kuma dalla sai kuma rahotanni. Jakadan Isra'ila a Majalisar Ɗinkin Duniya ya ce majalisar ta sanya sunan rundunar sojin Isra'ilar cikin jerin sunayen masu laifin da suka gaza kare yara a shekarar da ta gabata. Gilad Erdan dai, wanda ya ce a jiya Juma'a aka sanar da shi wannan mataki, ya kira matakin da matsayin abin kunya. Ga ƙarin bayani cikin rahoton Aisha Sharif Baffa.
Ministan harkokin wajen Isra'ila ya ce matakin Majalisar Ɗinkin Duniyar zai janyo babbar matsala tsakanin dangantakar su da Majalisar Ɗinkin Duniya. Mai magana da yawun shugaban Falasɗinu ya shaida wa kamfanin dillacin labarai na Reuters cewa matakin yunkuri ne da ke dab da tabbatar da Isra'ila akan abin da ya kira laifukan da ta aikata a yaƙin Gaza. Dubban yara aka kashe a yaƙin Gaza, yayin da wasu dubban kuma ke matuƙar buƙatar agaji. A jerin sunayen ƙasashen da sakatare janar na Majalisar Ɗinkin Duniya ya fitar na ƙasashen da suka aikata ta'asa, an yi la'akari da ƙasashen da suka aikata kisa akan yara a yayin yaƙi da kuma hana shigar da kayan agaji tare da kai hare-hare kan makarantu da kuma asibitoci. A mako mai zuwa ne za a gabatar da rahoton jerin sunayen ƙasashen a gaban kwamitin tsaro na Majalisar Ɗinkin Duniya. Za a sanya sunayen Hamas da kuma masu ikirarin jihadi a Palestine daga cikin jerin sunayen, a cewar rahoton. Prime Minister Isra'ila Benjamin Netanyahu ya ce majalisar ta sanya sunan sojin Isra'ila a cikin jerin sunayen masu aikata ba daidai ba. Ya kamata su sani cewa rundunar sojin sa na daga cikin runduna mafi da'a da kuma bin doka a duniya. Isra'ila dai na kai manyan hare-hare tun bayan da Hamas kaddamar da harin ranar 7 ga watan Oktoban bara, lamarin da ya sanadin rasa rayukan mutum kusan 1,200, ciki har da yara 38. Ma'aikatar lafiyar Hamas ta ce hararen Isra'ila a Gaza sun yi sanadin mutuwar mutane 36,731. A watan da ya wuce, Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce an kashe akalla yara 7,797 a yaƙin.
A gaida Aisha Sharif Bafa. To idan muka je Najeriya, gwamnatin Najeriya ta yi wa ƙungiyoyin kwadagon ƙasar ta yin ba su naira 62,000 a matsayin albashi mafi kankanta, maimakon naira 400,000 da wato maimakon sama da naira 400,000 da suka buƙata. Hakan dai na zuwa ne bayan shafe tsawon sa'o'i ɓangarorin biyu suna tattaunawa kan mafi kankantar albashin. A nata ɓangaren, ƙungiyar kwadagon da ta rage buri zuwa naira 250,000, sabanin wanda ta buƙata tun da farko. To domin jin karin bayani na tuntuɓi Kabiru Ado Minjibir, mataimakin shugaban ƙungiyar kwadago ta NLC.
Tun bayan da aka janye yajin aiki da aka tsunduma na ƙungiyar kwadago ta NLC da TUC, wanda wannan taro ya cimma yarjejeniyar an ba da kwana 7 a cimma matsaya akan mafi ƙarancin albashi a Najeriya. Tun daga wannan rana wannan kwamiti da aka yi na mutum 37 yake zama a kowace rana, kuma a jiya aka fitar da wani ƙaramin kwamiti daga cikin babban kwamiti na mutum 12 wanda gwamnan Imo Hope Uzodinma ya jagoranta. Kowane ɓangare, da ɓangaren gwamnati da ɓangaren ƙungiyoyin kwadago da ɓangaren kamfanoni masu zaman kansu, suka ba da mutum huɗu. Wannan kwamiti ya zauna a jiya, ya zo kuma ya kawo rahotonsa ga babban kwamiti. Daga ƙarshe dai gwamnatin tarayya ta ƙara naira 2,000 akan naira 60,000 da ta yi alkawari a baya. Sannan ita kuma ƙungiyar kwadago ta sauko da bukatarta daga kan naira 494,000
zuwa 250,000.
Bangaren kamfanoni masu zaman kansu su ma sun bi sahun gwamnati, sun yadda da naira 62,000. Saboda haka gida yanzu ya amince cewa wannan rahoto a tattara shi a miƙa wa mai girma shugaban ƙasa, wanda shi kuma mai girma shugaban ƙasa in ya gama nazari a kai zai yi tunani a kai, kuma zai ɗauki ɗaya daga ciki ya tura wa majalisar tarayya domin ta zama da shi doka, ya zama mafi ƙarancin albashi a Najeriya.
Shin ko mecece matsayar ku kan hakan?
To matsayar mu shine dama shi wannan kwamiti abin da aka bashi shine ya fitar da alƙalima ko guda ɗaya ko kuma guda biyu ko guda uku.
Wanda kowane ɓangare yake tunanin shine zai zama mafi ƙarancin albashi. Muna kira ga mai girma shugaban ƙasa, kamar yadda ya alkawari a jawabansa na baya cewar zai ba ma'aikatan Najeriya albashi wanda ake kira a turance living wage, da ya yi amfani da wannan dama ya duba ma'aikatan Najeriya domin su samu farin ciki a kai, ya yi abin da ya kamata, ma'aikata za su yi murna. To wannan shine matsayinmu, kuma shi mai girma shugaban ƙasa shine yake da wuƙa da nama a hannunsa, zai faɗi nashi ra'ayin ya tura majalisa. Idan ya je majalisa kuma, 'yan majalisun su ma bayan bin ka'idoji na jin ra'ayin al'umma da sauransu za su zo da matsayarsu. So majalisa ita ce za ta yanke ƙarshen hukunci. Kamar yadda aka sani, a wancan mafi ƙarin mafi ƙarancin albashin, daga ɓangaren gwamnati shugaban ƙasa ya tura naira 27,000, daga ƙarshe kuma majalisa ta mai da shi 30,000. So yanzu mun zira ido mu ga abin da zai faru tsakanin ɓangaren ofishin mai girma shugaban ƙasa da kuma ɓangaren majalisa.
Yanzu wane mataki za ku ɗauka gaba, musamman kan batun yajin aiki?
To ai wannan ya danganta, so da haka za mu koma mu yi wa ma shugabanni na jihohi wanda yake na majalisar koli na ƙungiyar kwadago bayani cewar ga matsayar da aka cimma, sannan kuma mu ci gaba da sauraro mu ga abin da ofishin shugaban kasa da kuma majalisar kasa za ta yi.
Kabiru Ado Minjibir kenan, mataimakin shugaban ƙungiyar kwadago ta NLC a Najeriya. To yayin da gwamnatin Najeriya ta yi wa 'yan kwadagon ta naira 62,000, su kuwa gwamnonin jihohin 36 sun yi watsi da hakan saboda a cewar su babu wato wannan abu ba mai yiwuwa ba ne. Sai dai masu rajin kare haƙƙin bil'adama suna ganin matsayin da gwamnonin suka bayyana wata manuniya ce game da mawuyacin halin da tattalin Najeriya ke ciki. Amma kuma ya zama wajibi su ma gwamnonin su fara bin matakan tsimi da tanadin kuɗaɗen jihohinsu domin jama'a su yadda da wannan matsaya da suka ɗauka. Ga ƙarin bayani cikin rahoton Abdulsalam Ibrahim Ahmed.
Wata sanarwa da ƙungiyar gwamnonin Najeriya ta wallafa a shafinta na X ta ce biyan naira 60,000 a matsayin albashi mafi ƙanƙanta ba abu ne da zai ɗore ba. Domin hakan na nufin kenan da yawa daga cikin jihohin za su riƙa kashe dukkan kasan kuɗin da suke samu daga lalitar gwamnatin tarayya wajen biyan albashin ma'aikata ba tare da ragin koda kwandala don gudanar da wasu ayyuka ba. Abinda gwamnonin Najeriya suka yi tsokaci cewa ba abu ne da zai amfani al'ummar ƙasar ba, ciki har da su kansu ma'aikata. Gwamnonin na Najeriya sun yi kira ga dukkan ɓangarorin biyu, musamman ƙungiyoyin ƙwadago, da su yi la'akari da halin makyarkyata da tattalin arzikin ƙasar ke ciki wajen amincewa da abin da za a iya ci gaba da biya, ya kuma kasance wanda zai daɗaɗa wa ɓangaren gwamnati da na 'yan ƙwadago. To sai dai kuma yayin da gwamnonin Najeriya ke bayyana karaya akan yiwuwar biyan koda naira 60,000 a matsayin albashi mafi kankanta, Malam Isa Sanusi, daraktan ƙungiyar kare haƙƙin bil'adama ta Amnesty International a Najeriya, ya ce wannan fa abin dubawa ne.
A zahirin gaskiya ina ga gwamnoni sun fito ne sun yi ƙarfin hali, sun faɗi abubuwa yadda suke. A gaskiya ma shine a yanzu haka da ake maganar 30,000 mafi karanci, akwai jihohin da ba sa iya biya. Akwai jihohin da suke biya da ƙyar, akwai kuma jihohin da sai an yi watanni ake biya, so ma'aikata suna cikin takaici. Abin da cewa akan wannan abun gaba ɗayansa shine mu gane akan cewa Najeriya tana cikin wani hali na bala'i na tattalin arziki, kuma bai kamata a ce ma'aikaci yana aiki ana biyansa kuɗin da ba zai biya mara buƙata ba, domin ba aiki yake ba kenan, bauta yake yi ko kuma yana aikin banza. Saboda haka kamata ya yi gwamnati ta tsaya ta duba ya za a yi a tabbatar da cewa an samar da kuɗaɗe da za su biya wannan albashi, wanda ko da 60,000 ɗin ma ba za ta je ko ina ba, domin buhun shinkafa 70,000 ne da wani abu. To kaga a ce albashin ma'aikaci, misali magidanci da yara da dangogi, ba zai iya sayan buhun shinkafa ba, ai kaga ana cikin inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dan haka kamata yayi gwamnatin Najeriya da su gwamnonin da gwamnatin tarayya su zauna su dubi wannan abun, su tabbatar da cewa an duba ya za a yi a samu kuɗaɗen da za a biya, domin idan ba a biya ba to ma'aikata za su ci gaba da galabaita, kuma ba haka ka'ida ta nuna ba.
Malam Isa Sanusi yana ganin wajibi ne su ma gwamnonin su nuna wa 'yan Najeriya cewa da gaske suke.
Kafin su fito su ce ba za su iya biya ba, ya kamata su ɗau wani waɗansu matakai Da za su nuna cewa sun rage almubazzaranci da alfasha da kuɗin jama'a, domin idan suka rage almubazzaranci da kuma yawan kashe kuɗaɗe akan abubuwan da baya amfanar al'umma gaba ɗaya, to mutane za su gamsu da cewa abin da suke faɗa gaskiya ne. Sannan wannan yana nuna cewa dole ne fa Najeriya mu sani cewa ta shiga wani hali, dole a tashi tsaye a yi maganin matsalar tsaro, a tabbatar da ana noma da kiwo, sannan a tabbatar da cewa mutane sun samu abin yi, ana yi da masana'antu. Idan ba haka ba, to za mu ci gaba da kasancewa cibiyar talauci ta duniya, wanda kuma ba haka ya kamata ba. Allah ya sawaƙe.
Yanzu dai hankali ya koma ne ga kallon yadda wannan da ƙasar mata albashi mafi kankanta za ta kaya a Najeriya. Abdulsalam Ibrahim Ahmed, sashen Hausa na BBC daga Abujan, Najeriya.
To da haka agogo ya kawo mu ƙarfe 7 ne saura kusan kwata a Abujar Najeriya da Jamhuriyar Nijar har ma da Jamhuriyar Kamaru. Wannan shiri yana zuwa muku ne matakan tsimi da tanadin kuɗaɗen jihohinsu domin jama'a su yadda da wannan matsaya da suka ɗauka. Ga ƙarin bayani cikin rahoton Abdulsalam Ibrahim Ahmed.
Wata sanarwa da ƙungiyar gwamnonin Najeriya ta wallafa a shafinta na X ta ce biyan naira 60,000 a matsayin albashi mafi kankanta ba abu ne da zai ɗore ba. Domin hakan na nufin kenan da yawa daga cikin jihohin za su riƙa kashe dukkan kasan kuɗin da suke samu daga lalitar gwamnatin tarayya wajen biyan albashin ma'aikata ba tare da ragin koda kwandala don gudanar da wasu ayyuka ba. Abinda gwamnonin Najeriya suka yi tsokaci cewa ba abu ne da zai amfani al'ummar ƙasar ba, ciki har da su kansu ma'aikata. Gwamnonin na Najeriya sun yi kira ga dukkan ɓangarorin biyu, musamman ƙungiyoyin ƙwadago, da su yi la'akari da halin makyarkyata da tattalin arzikin ƙasar ke ciki wajen amincewa da abin da za a iya ci gaba da biya, ya kuma kasance wanda zai daɗaɗa wa ɓangaren gwamnati da na 'yan ƙwadago. To sai dai kuma yayin da gwamnonin Najeriya ke bayyana karaya akan yiwuwar biyan koda naira 60,000 a matsayin albashi mafi kankanta, Malam Isa Sanusi, daraktan ƙungiyar kare haƙƙin bil'adama ta Amnesty International a Najeriya, ya ce wannan fa abin dubawa ne.
A zahirin gaskiya ina ga gwamnoni sun fito ne sun yi ƙarfin hali, sun faɗi abubuwa yadda suke. A gaskiya ma shine a yanzu haka da ake maganar 30,000 mafi karanci, akwai jihohin da ba sa iya biya. Akwai jihohin da suke biya da ƙyar, akwai kuma jihohin da sai an yi watanni ake biya, so ma'aikata suna cikin takaici. Abin da cewa akan wannan abun gaba ɗayansa shine mu gane akan cewa Najeriya tana cikin wani hali na bala'i na tattalin arziki, kuma bai kamata a ce ma'aikaci yana aiki ana biyansa kuɗin da ba zai biya mar buƙata ba, domin ba aiki yake ba kenan, bauta yake yi ko kuma yana aikin banza. Saboda haka kamata ya yi gwamnati ta tsaya ta duba ya za a yi a tabbatar da cewa an samar da kuɗaɗe da za su biya wannan albashi, wanda ko da 60,000 ɗin ma ba za ta je ko ina ba, domin buhun shinkafa 70,000 ne da wani abu. To kaga a ce albashin ma'aikaci, misali magidanci da yara da dangogi, ba zai iya sayan buhun shinkafa ba, ai kaga ana cikin inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dan haka kamata yayi gwamnatin Najeriya da su gwamnonin da gwamnatin tarayya su zauna su dubi wannan abun, su tabbatar da cewa an duba ya za a yi a samu kuɗaɗen da za a biya, domin idan ba a biya ba to ma'aikata za su ci gaba da galabaita, kuma ba haka ka'ida ta nuna ba.
Malam Isa Sanusi yana ganin wajibi ne su ma gwamnonin su nuna wa 'yan Najeriya cewa da gaske suke.
Kafin su fito su ce ba za su iya biya ba, ya kamata su ɗau wani waɗansu matakai da za su nuna cewa sun rage almubazzaranci da alfasha da kuɗin jama'a, domin idan suka rage almubazzaranci da kuma yawan kashe kuɗaɗe akan abubuwan da baya amfanar al'umma gaba ɗaya, to mutane za su gamsu da cewa abin da suke faɗa gaskiya ne. Sannan wannan yana nuna cewa dole ne fa Najeriya mu sani cewa ta shiga wani hali, dole a tashi tsaye a yi maganin matsalar tsaro, a tabbatar da ana noma da kiwo, sannan a tabbatar da cewa mutane sun samu abin yi, ana yi da masana'antu. Idan ba haka ba, to za mu ci gaba da kasancewa cibiyar talauci ta duniya, wanda kuma ba haka ya kamata ba. Allah ya sawaƙe.
Yanzu dai hankali ya koma ne ga kallon yadda wannan da ƙasar mata albashi mafi kankanta za ta kaya a Najeriya. Abdulsalam Ibrahim Ahmed, sashen Hausa na BBC daga Abujan, Najeriya.
To da haka agogo ya kawo mu ƙarfe 7 ne saura kusan kwata a Abujar Najeriya da Jamhuriyar Nijar har ma da Jamhuriyar Kamaru. Wannan shiri yana zuwa muku ne kai tsaye daga nan sashen Hausa na BBC. Za ku iya sauraron mu ta intanet a bbchausa.com.
A farkon shirin kun ji rashin jituwa na karuwa tsakanin Isra'ila da Majalisar Ɗinkin Duniya sakamakon sanya sojinta cikin waɗanda suka aikata mummunan laifi kan yara a Gaza. To madalla, yanzu kuma sai filin Gane Mini Hanya. An bayyana dadewar mulkin dimokuraɗiyya ta wannan jamhuriya ta huɗu a Najeriya kan ƙoƙarin majalisun ƙasar wajen yin dokoki da yi wa tsarin mulki da dokokin zaɓe garan bawul lokaci zuwa lokaci. Wani tsohon shugaban majalisar dattijan Najeriya, Sanata Ahmed Lawan, shine ya bayyana haka a wani ɓangare na hirarrakin da BBC ta yi da wasu jigajigan shugabannin siyasa kan cikan mulkin dimokuraɗiyya shekara 25 a Najeriya ba tare da katsewar ta ba. Ya ce idan akwai wani abu guda ɗaya wanda za a iya cewa shine yasa jamhuriya ta huɗu ta fi karko a Najeriya, to bai wuce majalisun dokokin ƙasar ba. A filin na Gane Mini Hanya, Yusuf Tijjani ya fara ne da tambayar shugaban majalisar dattijan ta tara wadda ta shuɗe ko a ganin sa kwalliya ta biya kuɗin sabulu a cikin shekaru 25 ɗin nan?
To ni na ga babban nasara shine kasancewa an samu shekara 25 ɗin nan ba dakatarwa, kuma abin da muka sani shine a kowane irin yanayi dole in an ce za a fara to sai an gina, an yi haƙuri a gina a kai wani yanayi. Yayin da kuwa za a gina ɗin nan wa shi tsarin kundin mulkin Najeriya da kuma dokokin zaɓe da ake ta yi kowane shekara 4 idan aka zaɓi mutane. To ina ga abin da muka yi ne ma ya sa zaɓukan da ake suke muke samun inganci. A nan mutane suna da rawar da za su taka. Yayin da mutane 'yan Najeriya suka ga ba su gamsu ba da wani abu da yake faruwa ko a gwamnatance ko zaɓuka, to kullum suna da wakilansu. Kar a gajiya da yawan wakilai kukan cewa abu kaza bai yi mana ba ko kuma ba ma samun hakkokinmu su tabbata ta hanya kaza, saboda haka ko a gyara tsarin mulki ko kuma a gyara dokokin zaɓe da ake da su. Ni zan iya cewa majalisa a level na gwamnatin tarayya zan ce mun yi rawar gani a sa demokradiyyar nan a turba wadda a yanzu haka zan ce tana aiki, amma sai an ci gaba da gyare-gyare har a kai lokacin da za a ce muna samun yadda muke so. Ka tuna Amurka yau suna da shekara kusan 230, kusan 240 ma ko 250 suna gwada demokradiyyar nan. Ingila nasu za a iya cewa kusan shekara 500 ma, amma har yanzu suna da ƙalubale iri-iri a ciki. To balle namu da za a ce yanzu ne muka samu shekara 25.
Ta fuskar majalisar nan dai, alal misali, waɗanne irin ƙalubale ne za a iya cewa su ne suke wa 'yan majalisu ko majalisar ƙasa na shekaru da muka yi?
Eh, Lokacin da muka zo 1900, ni na nan majalisar wakilai tarayya ina wakiltar Bada da Jakusko. Mun yi shugaban ƙasar da shi bai yadda ma a yi a bar majalisa ma ta kasance tana nan ba a gwamnati. Wanda duk abin da muka yi a lokacin sai a ce mu yara ne, Ko kuma wannan bai kamata ma a ce akwai wannan gwamnatin ba, har sai da fa aka kai ruwa rana. Kusan mu tsige wannan shugaban ƙasa saboda mu
A irin waɗannan yanayi akwai waɗanda ya sa wasu 'yan Najeriya ke kallon wasu majalisun cewa sun zama yin anshin shata na ɓangaren zartarwa.
Ni ban yadda wai majalisa tana zama in an shata ba, saboda akwai abin da mutane ba su sani ba. Ba duk wani abu ne da aka ce an yi shi ake yin sa a waje haka nan. Wani abin tun kafin a zo a yi shi ana zama a ɗauki matakai na yadda za a samu fahimta. Bari ba ƙaramin takadiri da gwamnatin Buhari. Gwamnatin shugaba Buhari, wanda gwamnatin APC ne, lokacin da muka zama shugabannin majalisa, mun nemi a kafa kwamiti wanda a turanci kwamitin nan an kafa shi ana kiran shi tripartite committee. Kwamitin nan akwai shi shugaban ƙasa da kansa, akwai mataimakinsa, akwai attorney general, akwai SGF da chief of staff na shugaban ƙasa. A ɓangaren majalisa akwai shugaban majalisar dattawa da mataimakinsa da kuma shugaban masu rinjaye na majalisar dattawa. Akwai kuma kakakin majalisar wakilai, speaker, akwai mataimakinsa da kuma shugaban masu rinjaye na majalisar wakilai. Ɓangaren jam'iyya, wadda ita ce teburin da kowa ya hawo ya zo, akwai shugaban jam'iyya na ƙasa, akwai mataimakansa guda biyu na arewa da kudu, akwai national secretary. Duk wani abu mai muhimmanci za a kira mitin, ko doka ake son a kawo ko kuma wani abu gwamnati ke son ta yi, za a kira mitin na wannan kwamitin a gabatar a ce ga abin da gwamnati ke son ta yi. To mutane ba sani ba abin da yake faruwa a wannan wurin, wani lokaci sai mai kwana 2, kwana 3 a kasa daidaitawa.
Amma da yake ka ba da irin wannan misalai, yiwuwa kaji a lokacin da kake shugaban majalisa suna cewa ai majalisa a ƙarƙashin shugabancinka ta zama kamar irin shishata.
Eh, eh, wannan ra'ayi ne, amma ni ban ɗauka waɗanda suka san biyan gwamnati za su so kawai a zo majalisa ana iko ana zage-zage ba. Saboda ai shi buƙatan koko wanka. Lokacin da muka yi rigingimu daga 2015 zuwa 19, a gaya wani wanda gwamnati ta samu kowane aiki gwamnati ta yi wa 'yan Najeriya. Ai kusan APC sa'a ce ma aka sake zaɓen ta a 2019. Saboda shekaru hudun da aka yi ba wani abu da aka yi na aiki dai saboda rigima a majalisar mu. Kaga dai mun hana a janye tallafin mai, ba mu yadda ba a wancan lokaci. Da je na samu shugaban kasa na ce ga ma abin da ake maganan za a janye tallafin mai. Yace shi ba ga ko a janye tallafin mai ba. To mu a majalisa ba mu yadda ba. Kuma a cikin vila nan na yi magana da yan jaridu. Na ce to babu wani janye tallafin mai. Mun hana ƙara kuɗin wuta a wancan lokaci. Zaman da muka yi ba ma rigima irin na faɗa, faɗan ba ma yin shi a fili. Misali a wancan kwamitin mafi yawan lokaci mun shugabannin majalisa da muke wancan kwamitin ba ma yarda da wasu abubuwa da suke tasowa. Kuma a nan zan yaba shugaba Buhari. Mafi yawan lokaci sai ce tunda mu ne wakilan mutane, ko dai a ilmantar da mu ko kuma abu hanyar. To amma ka san mutane suna son ruɗu, mutane mafiya yawa suna son ruɗu, a zo a yi ta yaga riga, a yi ta zage-zage, a ƙarshen labarin ba za a yi komai ba.
A kan yadda mutane ke kallon majalisar nan dai, akwai masu tunanin cewa a yin shekarun baya ne aka riƙa ganin zargin nan da ya riƙa fitowa na majalisa suna yin cogi a kasafin kuɗi.
Abu biyu ne a nan. 'Yan majalisa su suke da dama su yi aiki kuma su amince da kasafin kuɗi. Shugaban ƙasa idan ya zo ya ajiye kasafin kuɗi, nema yake a duba majalisa kenan ta duba ta amince. Kuma yana da wahala a kawo kasafin kuɗi a ajiye majalisa, kawai majalisa ta ce shi kenan ta amince. Shi yasa wani lokaci mutum ya ce yan amshin shata sai in ta mamaki. A wani ɓangaren an ce mun yan amshin shata, a wani ɓangaren kuma ce mun je mun ƙara kuɗi a wani kaga ɗan amshin shata ba zai ƙara kuɗi ba. Idan aka kawo kasafin kuɗi, yan majalisa ko ɗaiɗaikunsu ko kuma a zaman su na sun fito daga yankunan Najeriya za su gani me aka kai wuraren su. Haka nan kuma an ma'aikatu ne nawa aka kai. Kaga in aka kai kuɗin da ake ga bai kai abin da ake buƙata ba. Can kuma mai yawa wani wuri wanda bai kai wayannan muhimmanci ba, an je an tara kuɗi. To yan majalisa za su ɗauko kuɗi daga wancan wurin da suke ga muhimmancin sa bai kai wayannan ba, su kawo shi nan.
Wasu ayyukan da ake cewa na mazaɓu da ake cewa 'yan majalisu na yi, wato constituency project kenan. Shin yana cikin tsarin kundin tsarin mulki ne ko dai 'yan majalisa ne ke yin gaban kansu su wannan?
Ba wai yan majalisa suke yin gaban kansu ba. Ina wakiltar mutane. Mutanen nan suna da buƙatu wanda na san buƙatunsu. Wayanda suke zama su yi bajet ɗin da ake kawo mana, da yawansu ba san ko ina ba. Shikenan sai in bari ni da nake da hurumi an zaɓe ni saboda wakilci mutanen. Shikenan kuma sai in ce ba zan yi kowa. Ai ni nake da hurumin in sa abin da ya damu mutane nan.
Kuma ba coge ba ne in na sa, saboda hakki na ne, ina zama ɗan majalisa.
Da yake ka ba da misali da Amurka, tsarin demokradiyyar da Najeriya ke yi shine tsari ne na shugaba mai cin gashin kai, wato presidential system of government. Akwai waɗanda ke tunanin cewa ya kamata Najeriya ta sauya wannan tsari ta koma tsarin nan na 'yan majalisu, na parliamentary kenan, waɗanda za a riƙa zaɓen prime minister ko shugaba daga cikin 'yan majalisu.
Ni ban ga wannan yayi daidai da Najeriya ba, kuma ga dalili na. Kuka ne watakila za a ce irin tsarin da muke da shi yanzu na Amurka za a ce yana da tsada ko? To sai mu ta ƙoƙarin mu gaya za mu sassaƙe wasu kashe kuɗin. Za a iya zaman lafiyar mu a nan ƙasar ba a parliamentary system yake ba. Mu muna da ƙabilu fiye da 200. Har yanzu ƙasar nan ƙoƙari ake a amince da juna a zauna lafiya. Yau idan ka ce parliamentary za ka yi, kenan shugaban ƙasar zai iya zama wani ne wanda ya fito bai san ko ina ba a Najeriya. Waɗanda ma suka sai da Najeriya suke ya suke in su shiga shugabanci.
Sanata Ahmad Lawal kenan, kuma da shi muka kawo ƙarshen shirin, sai an jima da hantsi sannan za mu sake dawowa.